Assalamu alaikum wa rahmatullah. Still dai ni ce Fatima Musa Magaji. Ina so in yi kira ne ga samarinmu, matasanmu 'yan maza. A wannan kira zan yi ne ba don komai ba saboda ina so in tunatar da ku matsayinku ne a cikin al'umma. Da farko ina so na farko daga sunanka ka san ma ma'anar sunanka, ka san asalin tarihin mai sunanka. Na biyu, kai ƙoƙari ka san asalin, wato asali na naku family. Ina nufin ka samu like five, six generations ɗin naku iyali. Za ka duba cewa a cikin kakannin kakanninka babu mai zaman banza, ko manoma ne ko masu fatauci ne da dai sauransu. So ina so kai relating ɗin shi to situation ɗin da kake ciki yanzu. Ba zai yiwu a ce matashi ka kai shekara 15, 6, 7 kana zaune baka da wata sana'a ko baka makaranta ba. Abin da ake so ma kai ƙoƙari ka haɗa da makarantar da kuma sana'a. Ina so kuma ka san cewa a matsayinka na matashi saurayi a cikin gidanku za ka zo ka gaji mahaifinka. So dole abubuwan da mahaifinka yake kai ya kamata ka yi, kuma ga ya kamata ka fara yin shi tun yanzu. Daɗin abin shine duk abin da ka yi a gidanku albarkan zai bi ka, zai bi iyalinka, zai bi asalinka baki ɗaya. Na uku, kasancewa a matsayinka na saurayi a cikin gidanku ya kamata duk wani kula na wato welfare ɗin gidanku ya kasance yana ƙarƙashin ka. Protection ɗin ƙannenka mata da ma yayyunka mata, kai hatta ƴan uwanka mata da suke gidajen mazajensu. Time to time kana ɗan duba su, idan ma kana ɗan samu ne, kar ka raina abin da zaka ba su. Ƙoƙari ka ba su cikin ikon Allah ko kuma ka ba ma ƴaƴansu, zaka ga Allah zai taimaka. Ina kira dai ga matasa ku san cewa kuna da matsayi mai mahimmanci a cikin al'umma. Bacci da yawace-yawace da gaye da zuwa ƙwallo da zuwa parties da dai sauransu ba shine zai taimaka mana ba. Don Allah ina roƙonku ku tashi a matsayinku na matasa da ku taimaka ma al'ummarmu. Allah ya taimake ku baki ɗaya, Allah kuma ya bada sa'a. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ni ce Fatima Musa Magaji, na gode.